Mai albarka. Ku tsaya ku ji.
To fa wata sabuwa. Bilal Billa an yi mai jan kunne kuma ana neman sa ruwa a jallo bisa yadda yi wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba kuma yake yi da budurwarsa wanda ba su dace a musulunce ba. Wannan dalilin ne isa aka shiga neman sa saboda yana abubuwa waɗanda ba su dace ba kuma wasu abubuwa da suke ƙara ɓata al'umma rai bisa yadda yake furci yake faɗa da gadara iya cewa ai shi celebrity ne, abin da ya fi wannan ma an yayi ai babu laifi, waye bai san Bilal Billa ba, in ji Bilal Billa kenan. Wani malaman Ahlus Sunna sun fito sun mai da martani sosai bisa yadda suka ga abubuwan da Bilal yake da budurwar shi ya wuce gona da iri. Hakan ne yasa suka so su yi mai togaciya, amma ka san an ce doki mai baki ya fi gudu. Ku tsaya ku ji abubuwan da Bilal Billa ya fito ya gaya wa malamai da jama'a, wanda ko ɗanka ne ya faɗa ma wannan kalmar za ka ji kamar ka tsire shi saboda fushi kuma saboda ɓacin rai. Ko mai saurari, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Bilal Billa ya faɗi wasu abubuwa, ya ce tabbas in dai wannan yarinyar ce ba zai fasa abin da zai ta ba, kuma ya ce tunda ba 'yar wani ɗauko ba kuma ba 'yar ƙanin wani ɗauko ba, kawai a saka masa ido. Ya ce ai budurwarsa ce, kuma budurwarsa ai ba 'yar wata wace ba kuma ba 'yar wani wace ba a cikinsu, saboda kowa yi abin da yake gabansa. Abubuwan da wannan Bilal ya faɗa kenan. Wannan ƙudurin da wannan maganar da Bilal ya faɗa ita ce ta jefa shi a cikin tsaka mai wuya bisa yadda ake neman sa a yanzu a haka ruwa a jallo. Manyan manyan jami'ai sun ba da gudunmawa kuma sun ba da sanarwa mai zafi bisa yadda duk wanda ya ga Bilal ba ma ya kama masa ba, kawai ya faɗa musu yadda ya ga Bilal, to za su ɗauki ₦500,000 su ba shi cash ba transfer ba, saboda in suka faɗa kamar an kamo shi ne, saboda idan ya suka ce kama Bilal a gurin ƙaramin ma'aikata haɗari ne saboda iya da ɗaurin gindi. Amma abin da suke nema, manya-manyan jami'ai sun ce in ka gan shi tamkar kawai kamar baka gan shi ba, kawai suka zo ka sanar da su duk inda kake za su kama ka, kuma ba za su taɓa gawa ga wanda ya faɗa musu ba. Sun ɗau wannan alƙawarin nasu da kansu saboda Bilal Billa iya wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba kuma waɗanda ba su inganta ba. Tun a kwanakin baya an masa jan kunne bisa yadda yake yunƙurin lalacewa, amma aka fara masa togaciya, amma kamar ƙara zuga shi ake saboda ya ce faɗan bai shiga kunnensa ba. Bilal Billa ya faɗi wasu furci wanda bai dace ya faɗe su ba, har yake wasu abubuwa masu kama da tutiya, har yake cewa ai shi dama ya sani duk mutum da ya taso zai ci gaba dole sai an saka masa ido, baka ci gaba ba an sa ma ido, ina kuma ga ka ci gaba. Wannan dalilin ne yasa yake cewa duk ya san me ke damunsu, wai talauci ne ke damunsu da munafurci, shi yasa suka saka shi a gaba. Ba komai ne yasa suka saka shi a gaba saboda su malamai ne, kuma dole malamai kuma masu faɗa a gyara ne, saboda idan ba su yi magana suka ce a gyara ba, Ubangiji su zai tambaya a ranar ita gobe alƙiyama ya ce me yasa kun ga bayina a cikin wani hali ba ku ce su gyara ba. To hakan ne yasa in dai su malamai suka suke ganin ana ganin ɓarna suke gaya wa jama'a saboda su tuba su koma ga Allah su gyara, saboda da su ɗin da su duk su tsira ga Ubangiji, su ma su faɗa musu kuma su ma sun ji su amfana saboda su kiyaye.